أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وشفينا مولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Shanai da ainihin malamai da sharifai al'umma na baki ɗaya ne muku sallama irin ta addinin musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yan uwa, bayan haka ga wani sirri gagarumi da muka kawo muku wanda ya kasance sirri ne a mujarrabi a wajenmu insha Allahu ta'ala, kuma an jarraba shi sosai kamar yadda ake ganin wannan wato sirri mai albarka na wannan katimi na musallaci mai rijiya tsakiya. Idan mutum yana neman buɗi da fatahi a cikin rana ɗaya na samun wasu kuɗaɗe ko samun wani alkhairai, musamman kuɗi da adadin kuɗi da yake so, ko kuma a cikin sati ɗaya, to shine zai ɗau wannan aiki ya yi insha Allahu ta'ala. In Allah ya yarda a rana ɗayan ko a sati ɗayan zai samu. La shakka fi. Kafin nan 'yan uwa, muna ƙara wato sanar da ku cewa muna sayar da turaruka na aikin almajirci daban-daban. Kowane iri kake so ingantattu ana samu a wajenmu. In mutum na nesa muna aika mai. Haka ma ɓangaren sabulun jalfu, sabulun da yake warware sihiri, sherin mayu, sherin iska da kambun baka, kowane irin sihiri yana warwarewa, kowane irin nau'i. Sannan bayan haka akwai ɓangaren magunguna na Islamic herbal, akwai gefen ɓangaren magani na maza insha Allahu ingantattu da muke saidawa. Sannan bayan haka akwai zobuna ingantattu da muke saidawa na jalabi da dafa'i da ifɗali. Akwai na farin jini, kwarjini, zobuna dai daban-daban. Duk mai buƙata zai iya tuntuɓar nambar mu da yake gani akan wannan bidiyo na 08144698283 ko 09064425349. Zai iya kiran mu ko ya ajiye mana saƙo a WhatsApp ko ya tura mana da message in muka samu lokacin ya kira ya ga ba mu ɗauka ba. To in ya ajiye mana saƙo ko a message ko a WhatsApp za mu mai reply in mun samu lokaci. Sannan bayan haka muna wato ba da magungunan jinya da ya shafi cututtuka daban-daban, ko a nan kusa kake ko aikawa insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, kada na ainihin cika ku da surutu, ga bayanin nan sirrin. Insha Allah farko ana rubuta wannan hatimi da ake kallo da adadin kuɗi a tsakiya. Sai a ɗaura hatimin, ana rubuta shi akan allon ƙarfe ne, afuwa, allon ƙarfe da sassafiya kenan. Sannan za a samu takarda guda biyu farare, allon ƙarfen ma ya zama fari mai kyau. Yawwa, to sai a bayan an rubuta wato na allon ƙarfe, sai kuma fararen takarda guda biyu su ma rubuta hatimin da adadin buƙata. Ɗaya sai a ɗan nannaɗe su laya, a naɗe da farin zare da jan zare da baƙin zare. Yawwa, to ɗaya layan sai a sa shi a aljihu, ɗaya kuma a rataya ko a maƙala a ƙofan gida in a gidan haya mutum yake, maƙala a ƙofan ɗakinsa. Sannan na allon kuma sai ya ɗaura a kan wato abu mai tudu kamar a sama kenan, ta yanda rana zai fito yana dukan wannan allo. In kuma mutane suna yankin da ba rana sosai, to ana ƙara allon ga wuta ba tare da an yi wani wuridin komai ba, a saurara ga ikon Allah. Kuma ana iya ɗan shashafa turare mai kyau wajen a kan allon da kuma su layu guda biyu da za a naɗe, ɗaya sa a aljihu, ɗaya kuma a sa a ƙofan gida. To duk wanda ya riƙe wannan aiki ya yi tsawon wato yini ɗaya zai yi mamakin alkhairan da zai samu. In ma ba wani adadin kuɗi da zai sa kawai a tsakiyar hatimin zai sa almalu kasiran kawai, dukiya mai yawa. Insha Allah. Sannan duk bayan sati ɗaya ana maimaita. Sannan 'yan uwa, in yau ne farkon zuwanka wannan channel namu mai tarin albarka na Taskar Asirai, ka danna mana alamar subscribing, ka danna alamar all ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani bidiyo a sanar da kai.
A yi liking, a yi sharing wa 'yan uwa almajirai, al'umma na baki ɗaya. Hakan a TikTok account namu kake kallo, Taskar Asirai Malam TV. Kai following namu, kai sharing, kai liking. Hakan a Facebook page namu kake kallo, TAM Basiru Nigeria Limited. Kai following, kai sharing, kai liking. Al'umma Annabi domin amfanin su. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalina, alhamdulillahi.